Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya kashi na 26. Samira ya kira sunanta cikin muryar da kana ji ka san da ƙyar ya ƙaƙalo ta. Bata ɗago kai ba, sai ma ƙara dunƙulewa da ta yi. Nan ya matsa kusa da ita, ya durƙusa akan gwiwoyinsa har sai da suka soma jin sanyi-sanyin tayil ɗin falon. Nan ya kamo hannuwanta duka guda biyu, sai dai ga mamakinsa sai ya ji sun yi sanyi ƙalau, tamkar jinin da ke gudana a cikin su ya daskare. Ki tashi Samira, ki tashi mu shiga daga ciki, ya faɗa cikin muryar da ke nuna rarrashi. Nan ta yi ƙoƙarin miƙewa, amma kuma ƙafafuwanta gaba ɗaya suka yi mata nauyi kamar an ɗaure mata su. Tijjani ne ya ƙara matse hannuwanta, nan ya bata ƙarfin da take buƙata har ta miƙe tsaye. Tana tashi sai jiri ya fara kwasarta, nan ta jingina da dukkan nauyinta a jikin ƙirjinsa. A lokacin ne ya ji zafin jikinta da kuma yadda zuciyarta take bugawa da sauri da sauri, kamar tana son fitowa daga ƙirjinta. Ba su ce uffan ba ya fara tafiya da ita zuwa cikin ɗakinta. Yana janta a hankali kamar yadda ake riƙe ƙwai cike da tsoro kada ya fashe ko kuma ya zame ya faɗi. Yana lura da yadda take sakin numfashi. Yana tsayawa idan ya ji jikin nata ya yi sanyi sosai ko kuma ta yi tuntuɓe. Suna shiga ɗakin ta ya zaunar da ita a gefen gado. Samira ce ta zauna jagwab, idanuwanta a ƙasa, tana kallon yatsun ƙafarta, yayin da hawayen ke ci gaba da bin kuncinta ba ji ba gani. Tijjani ne ya sake tsugunawa a gabanta, ya kamo fuskarta ya ɗaga kaɗan domin so yake su haɗa idanu da ita, amma gaba ɗaya ta ƙi kallonsa. Samira, ki yi numfashi don Allah, ki buɗe ƙirjinki ki ja iska, kuma ki ja ta a hankali. Kar ki bar halin da kike ciki ya katse miki burukanki. A hankali Samira ta yi ƙoƙari ta ja dogon numfashi, ko da yake ya fito ne tare da sheshshekar kuka. Sannan a hankali nutsuwarta ta fara dawowa. Tijjani ne ya ɗauko kofin ruwa mai sanyi ya miƙa mata, nan ta sha kaɗan, maƙogwaronta ya ɗan yi sanyi, sannan ta ajiye kofin a gefe. Sanyin da ya gauraye maƙogwaronta ne ya nauyayar da zuciyarta, nan ta ɗaga kai a hankali. Idanuwanta waɗanda suka yi jawur saboda kuka ne suka sarƙe a cikin na Tijjani. Bata ce uffan ba, amma kallon ya fi magana dubu kaifi. Kallo ne mai ɗauke da gajiya irin wacce ta yi yaƙi da kanta har ta gaza. Akwai rauni da kuma jerin tambayoyin da ta sani Tijjani ba shi da amsar su. Tijjani ne ya kasa jure kallon, nan ya kawar da kansa gefe, yayin da zuciyarsa take yi masa nauyi. Ya fahimci cewa a wannan daren kalaman lallashi ba za su yi amfani ba. Abin da zuciyar Samira take buƙata kawai a yanzu shine ta ji cewa har yanzu akwai wanda yake tare da ita, kuma ya shirya jibantar dukkan lamuranta. A can ɗaya sashen kuwa Safiya ce zaune a tsakar ɗakinta, jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Ta kasa gasgata abin da zuciyarta take saƙa mata a yanzu. Ita da aka kawo ta a matsayin sarauniyar daren yau, wacce take tsammanin hankalin miji zai kasance a tare da ita. Sai dai yanzu ta tsinci kanta a zaune ita kaɗai a cikin ɗaki. Me yake faruwa ne? Ta raɗa wa kanta yayin da muryarta take rawa. Ta gyara zama a gefen kujerarta. Tana ƙoƙarin dawo da sautin kukan Samira a tunaninta. Ta fashe da kuka a daidai ƙofata. Amma me yasa ya Ahmad bai yi fushi ba? Me yasa bai ga hakan a matsayin cin fuska ga daren aurensa na farko ba? Hawayen mamaki da tsoro ne suka fara wanke fuskarta. Abin da ya fi ɗaure mata kai shine furucin Tijjani, wanda ya furta alhamdulillahi. Ta sani cewa al'ada ce kukan da Samira ta yi a ƙofar ɗakinta. Zai iya kasancewa kukan kishi ne ko na baƙin ciki ko kuma na kisa ne. Idan da adalci, haushi ya kamata ta ba Tijjani, amma shi sai ta ga farin ciki yake yi. Safiya ji ta kamar tana kallon wani fim ne wanda ba ta jin yaren da jaruman suke magana da shi. Na kasa fahimtar komai ni Safiya. Ta sake faɗa tana murza hannayenta. Me yake faruwa ne? Ta yaya mace za ta yi kuka? Kukan da ya katse jin daɗin mijinta, amma maimakon ya ji haushi, sai dai ya yi farin ciki. Wace irin igiya ce ta haɗa su da kukan ɗaya yake zama waraka a wurin ɗayan? Nan ta miƙe ta fara sintiri a cikin falon da aka ƙawata da kujeru masu kyau. Ga ƙamshi mai daɗi da yake tashi, amma yanzu duk ƙamshin ya zame mata ɗaci. Nan ta kalli ƙofar ɗakin da Tijjani ya biya fita. Ji take kamar za ta ji takunsa, amma shiru kake ji malam ya ci shirwa. Ji ta wani irin nauyi ya danne mata ƙirji, nauyin rashin tabbas. Shin ita ce amaryar ko kuwa ita ce baƙuwar, wata ta zo ta tarar da babban sirri tsakanin masoya guda biyu? Ya Allah, wannan abin abin mamaki ne. Ta furta cikin murya mai rauni, nan ta jingina da bangon ɗakin, yayin da idanuwanta suke yawo a cikin duhun dare.
Zuciyarta ce ta cika da tambayoyin da ta san cewar babu wanda zai bata amsar su. Daren da ya kamata ya zama na farin ciki a gurinta, sai dai da alama ya zama daren da ta fara jin tsoron girman matsayin Samira a gidan, da kuma ƙarawa kanta zargin cewa ba lallai ne ta tsinci wani abin a zo a gani a gidan ba. Don haka ta fara jin cewar ta fara nadamar auren a zuciyarta. A cikin ɗakin Samira, shirin da ya biyo bayan kukanta ya fi kukan kansa nauyi. Tijjani ne ya dawo kusa da ita da kofin da ya cika mata da madara, wadda sanyinta ke fita ta waje kamar tururi. Nan ya zauna a gefenta ya sanya hannuwansa ɗaya a kafaɗarta domin ya bata ƙwarin gwiwar zama yadda ya kamata, yayin da ɗaya hannun ke riƙe da kofin. "Sha madaran nan Samira, sha a hankali." Ya raɗa mata muryarsa cike da wani irin taushi wanda ya daɗe bai ziyarci kunnuwanta ba. Samira ce ta ɗaga kai da idanuwanta da suka kumbura, fuskarta kuma ta jiƙe da hawaye da kuma gumi. Cikin wani irin yanayi da miƙa wuya da kuma neman mafaka, ta sauke kanta akan kafaɗarsa. Sai ta ji wani sabon kukan ya sake ƙwace mata. Tijjani ne ya limshe idonsa, ya sanya hannuwansa yana shafa bayanta a hankali. Yatsun hannunsa ne suka ci gaba da tafiya daidai da yadda shashshekar kukan nata ke fita. "Shiru, ya isa ka Samira, komai zai daidaita, insha Allahu." A hankali yake faɗa mata, ko da yake shi kansa yana shakkar yadda abubuwan za su daidaita. Sannan a hankali rawar da jikinta take yi ta fara raguwa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta fara maye gurbin kukan nata. Numfashinta wanda ɗazu yake sarƙewa ya fara dawowa daidai, yayin da jikinta kuma ya soma saki a hankali. Ganin ta ɗan daidaita ne Tijjani ya buɗe ledar naman da ya kawo mata. Ƙamshin naman kuma haɗe da kayan yajin da yake cikinsa ya bugi hancinta. Nan ya fara bata naman a bakinta. Yana bata yana lallashinta, kamar yadda ake yi wa yaro ƙarami. "Ki daure ki ci kaɗan Samira, jikinki yana buƙatar ƙarfi, zuciyarki ma kuma tana buƙata. Tana buƙatar abin da zai ƙarfafa mata gwiwa." Samira ta ɗan yi shiru tana kallon naman, sannan ta fara taunawa a hankali. Kowace loma tana tafiya ne tare da sauke ajiyar zuciyar da take saukewa. Hawayen sun tsaya, amma fuskar ta har yanzu tana ɗauke da ɗacin da daren ya zo mata da shi. Tijjani ne ya zuba mata idanu, yana jin wani irin sanyi a ransa, ganin yadda take cin abinci. A gare shi ci daga hannunsa alama ce ta cewa Samira ta dawo ta kuma fuskance shi. Bayan ta ƙoshi ne ta zuba wa Tijjani idanu tana nazarin dukkan abubuwan da ke faruwa a yanzu. Zuciyarta ce ta yi sanyi, tana tunanin yadda za ta raba wannan kulawar da yake yi mata da wata, kuma a yau ɗin nan. Tijjani shi ma kallonta yake yi, yana nazarin yadda fuskarta ta sauya a lokaci ɗaya. "Kin ƙoshi?" Ya tambaya muryarsa tana fitowa ƙasa-ƙasa. Samira ta ɗaga mai kai a hankali. Idanuwanta waɗanda har yanzu suka yi nauyi suke kallonsa. Ta yi wani ɗan murmushi mai rauni, murmushin da ya fi kuka ban tausayi, sannan ta gyaɗa masa kai. "Ina gode," ta faɗa a hankali. Ganin hankalinta ya fara kwanciya, Tijjani ya miƙa mata hannu, sai ta sanya nata a ciki. Nan ya taimaka mata ta tashi tsaye, ya kai ta banɗaki ta wanke bakinta, sannan ya dawo da ita ya kwantar da ita a gefen gadon. Matashin da ke gefe ya janyo ya ɗora mata kanta a kai. Samira ta limshe idanuwanta tana jin yadda gajiya mai nauyi take lulluɓe dukkan jikinta. Tijjani ne ya tsaya na wasu daƙiƙu yana kallonta. Ya rasa ta yadda zai yi mata sallama ya koma wajen Safiya, wacce ya san har yanzu tana can tana jiransa. Hannu ya sa ya gyara mata bargon da ke gefenta, sannan ya juya zuwa bakin ƙofar. Sannan a hankali ya taka har zuwa ƙofar kamar baya son taka ƙafarsa a ƙasa. Mabuɗin ƙofar ya kama tare da murɗawa ba tare da ya tabbatar da ya bayar da wani sauti ba. Baya son ya yi wani motsi da zai tarwatsa wannan ɗan kyakkyawan yanayin da ya samar a tare da ita. Ya fahimci Samira ba za ta yi mishi sai da safe ba, shi ma kuma hakan ya yi masa. Baya son wajen yin sallamar nan a dawo da hannun agogo baya, domin bai san da kalmomin da zai yi mata sallamar ba. Samira ta buɗe idanuwanta ta bi ƙofar da ya rufo da idanu. Nan ta sake limshe idanuwanta tana jin wata salama a zuciyarta. Ta san Habibinta yana son ta. Hakan kaɗai ya sa ta ji nauyin da ya danne mata ƙirjinta ya zama iska ya tashi zuwa sama. Duk da yake tana da sani cewa gobe za ta wayi gari ne a matsayin kishiya, amma aƙalla wannan daren ta san cewa tana da ikon yin bacci, ba kuma tare da fargabar cewa zuciyarta za ta buga ta mutu ba. A hankali Tijjani ya tura ƙofar falon Safiya da tsammanin zai iske ta cikin fushi ko kuma kukan kishi. Amma abin da ya gani ya bashi mamaki. Safiya tana zaune a inda ya barta, fuskar ta a washe, kuma da murmushi ta tare shi. Nan ya ja numfashi. Bai san lokacin da fuskarsa ta washe da wani irin murmushi ba. A hankali ya taka ya zauna a kusa da ita, ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Shiru ne ya ratsa a tsakaninsu na wasu 'yan daƙiƙu.
kafin ya yanke shawarar buɗe musu tattaunawa. Safiya, ya kira sunanta, muryarsa tana fitowa cike da lallashi. Kin san tun ranar da Samira ta ji labarin aurenmu, ban samu nutsuwa ba sai yau. Bata samu damar yin kuka ba, kuma bata samu damar nuna raɗaɗin da take ji a zuciyarta ba sai yau. Ganin ta fashe da kukan nan ne yasa na ji wani irin sanyi a raina. Na san yanzu cewa wani babban dutse ya kauce daga ƙirjinta, za ta samu sauƙin kishin da take ji. Safiya ce ta juyo da kanta a hankali ta kalli Tijjani. Maimakon ta nuna ɓacin rai ko kuma ta jero masa tambayoyi, sai kawai kyakkyawan murmushi ya subuce mata. Murmushin da ya bayyana cewa ta fahimci dukkan abin da yake nufi. Haka ne, ta amsa a hankali, yayin da muryarta ta ratsa shirin falon kamar sauti mai daɗi. Kukan mace wani lokacin waraka ne ya Ahmad. Na ji daɗin yadda kuka samu fahimta a tsakanin kai da ita. Wani sabon shiru ne ya sake ratsa falon. A zuciyar Tijjani kuwa sai ya ƙara gode wa Allah da jin kalamanta, domin fargabarsa ta yaye. Duk da ya san cewar dama ba zai samu matsala da Safiya ba, sai dai maganarta ta ƙara tabbatar masa da cewar tana tare da shi, kuma za ta ba shi ƙwarin gwiwa a kowane abu. Lallai Safiya ba za ta zama fitina a cikin gidansa ba. Ita ma Safiya hamdala take yi a tata zuciyar, domin abin da ta gani a idon Tijjani ya nuna mata cewa shi ɗin mutum ne mai tausayi da kulawa, kuma wannan ya ƙara mata kwanciyar hankali. Ta san cewa muddin miji yana da tausayin macen da ya daɗe da ita, to ita ma amarya tana da rabo a cikin wannan tausayin. Nan ya tashi ya ɗauko ledar kazarta ya juye mata a faranti, sannan ya tsiyaya musu madara a kofi. Shi ya dinga ciyar da ita har sai da ta ce masa ta ƙoshi, sannan shi ma ya samu ya saka wani abu a cikinsa. Yana yi yana tsokanar ta, sannan suka tashi suka shiga ɗaki. Bayan sun wanke baki suka yi alwala, sannan suka gabatar da sallah raka'a biyu domin gode wa Ubangiji bisa ni'imar da ya musu. Da ƙyar Safiya ta kai ƙarshen doguwar addu'ar da Tijjani ya dinga janyowa, saboda baccin da yake rufe mata idanu. Haka ta kwanta, ko hijabin jikinta bata cire ba, ta duƙunƙune a cikinsa tana ce masa sai da safe. Sai da safe saf. Ya ce yana ja musu bargo bayan ya kashe duka ƙwayayen ɗakin. Wani irin sanyi mai ratsa ƙashi ne ya daki fuskar Samira a sa'ilin da ta turo ƙofar falonta ta fito zuwa tsakar gida. Agogon da ke hannunta ya nuna mata ƙarfe 7:20 na safiya. Hasken lantarkin NEPA da ke kunna a tsakar gidan ne ya ƙara fito da sabon fentin da ke jikin bangon ɓangaren amaryar, wanda aka yi wa ado da launin ash da kuma fari. Samira ce ta tsaya na daƙiƙu ƙalilan, sannan ta kalli ƙofar amaryar da take rufe gam. Zuciyarta ce ta buga. Wani irin ɗaci ya ziyarce ta ya taso har zuwa maƙogwaranta. Jiya aka gama hayaniyar biki, jiya aka kawo Safiya a matsayin amarya. Samira ce ta ja tsaki a hankali. A zuciyarta tana hasaso da Tijjani zai baje a kan gadon amaryar. Domin kunnenta ma sai ya jiyo mata kamar munsharinsu take ji ta jikin tagar, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa a nan ɗakin kwanansu yake. Nan ta juya ta koma falonta ta nufi ɗakin girki. Ɗaya daga cikin kulolinta ta ɗauko sannan ta nufi ƙofar gida. Tana buɗe ƙatuwar ƙofar gate ɗin gidan. Nan take ta yatsuna fuskarta saboda yadda iska ta doki fuskar tata. Layin shiru yake, sai hayaƙi da yake tashi kaɗan-kaɗan daga wasu gidajen da ke cikin layin. Sai dai yara har sun fara fitowa, wasu ma da kaɗan suka wuce shekaru 3. Nan ta nufi bayan layin su wurin da ake siyar da waina da ƙuli, domin a yau ita ta ji tana mararin ta karya da ita. Tun ma kafin ta ƙarasa ta hangi taron jama'a a gurin. Matan unguwar ne kowace da kula a hannunta. Wasu ma daga cikinsu gaba ɗaya kayan bacci ne a jikinsu, wanda alama ke nuna cewa daga bacci suka tashi. Samira bata yi wa kowa magana ba, ta tsaya a sahun baya tana jujjuya kular a hannunta. Kai uwar gida, ke ce a layin waina haka da sassafen nan? Ke da aka kawo wa amarya jiya jiya? Muryar maman Asiya ce ta katse mata tunaninta, nan ta dawo da hankalinta a kanta, domin ita bata kula ma da ita a wajen ba. Samira ce ta yi murmushi tare da gyara tsayuwarta. Maman Asiya kenan, dan an kawo min amarya kuma sai in daina cin abincin da na saba ci kuma nake so in ci? Maman Asiya ce ta matso kusa da ita tana wani lallausan murmushin mugunta ta ce da ita, Gaskiya maman Ummi kin ban mamaki kuma kin bani kunya wallahi. Jiya fa aka kawo amaryan nan, kuma yau ɗin da ya kamata a ce kina can kina shan ƙamshin turaren wuta an kawo miki gaisuwa, amma ke ce a waje. Ta gyara ɗaurin zaninta da ta ji yana neman faɗowa, sannan ta matsa kusa da kunnen Samira sosai, domin ba ta son matan gefen nasu su ji abin da za ta ce mata, domin yadda ta ji kowa ya yi shiru sun baza kunnuwa kawai jiran abin da za ta faɗa suke yi. Ina amaryar take ne? Ko kuma dai har yanzu tana can tana miƙa a cikin bargo ne?
Ke kuma kina nan kina faman neman abincin da zaki karya. Sauran matan da ke gurin ne suka gagara yin shiru, sai wata ta tsoma baki a ciki. Gaskiya Maman Ummi kin yi jarumta, amma dai bai kamata a ce ango ya tashi ya tarar ba nan ba. Yau fa ya kamata ki nuna ke ɗin uwar gida ce. Ki nuna cewa ke ce kike da ragamar komai a gidan. Me ya fito da ke kuma layin siyan waina? Samira ce ta kalli matar, bata santa ba shi yasa ta ɗaga mata ƙafa. Nan ta yi kwafa kawai tana cije leɓenta. Mai waina wadda take faman juya wainar a cikin tanda ta ɗago ta kalli Samira. Yau dai ya kamata ki yi haɗaɗɗen abin karyawa, ki miƙa wa amarya. Ko kuwa har ita ma wainar zaki siya mata ne? Gaba ɗaya matan da ke gurin suka kwashe da dariya. Maman Asiya ce ta ja Samira gefe tana ce mata, Allah Maman Ummi, maganar gaskiya, ki maza ki koma gida, ki ɗora wa amarya ruwan zafi na musamman, sannan ki haɗa mata kofi ɗaya na Nescafe domin ta gasa maƙogwaranta, tunda dai ita amarya ce, yau fa a matsayin baƙuwarki take. Samira ce ta karɓi wainar da aka zuba mata, zafin kular ne ya ratsa tafin hannunta. Jita tana son taɓa wa Maman Asiya magana da za ta shekara bata daina jin ciwon ta ba, amma ko babu komai, ai za su sake haɗuwa ne. Nan ta juya ta nufi gidanta tana jin kalaman matan suna dukan zuciyarta. Su Samira dai da alama tofin dangana mijinta ya amso mata. Ku ga duk maganar nan da muke yi amma ta yi shiru. Wallahi idan da ne sauran mai wainan nan ma ai sai ya kusa kamawa da wuta saboda bala'inta. Tana isa gida ta iske komai yarda ta bashi. Shiru kake ji a tsakar gidan, sai dai ƙarar famfo da ke ɗigar da ruwa kaɗan-kaɗan. Nan ta wuce ɓangaren ta kai tsaye. A hankali ta saka mukulli ta buɗe ƙofar tata, sannan ta shiga daga ciki. Tana shiga ta ajiye wainar akan dining table ɗinta na gilashi, sannan ta koma ɗaki ta zauna a gefen gadonta. Lallai mutanen nan sun raina ni, ta faɗa a fili. Wani zan yi wa amarya girki, ni zan gasa mata jiki da maƙogwaro. A hankali ta yi kwafa sannan ta kalli agogon da ke nuna ƙarfe 8 ta wuce. Tana nan zaune tana tunani a zuciyarta akan cewar yaushe su Tijjani za su farka. Nan ta tashi ta koma zuwa falonta. Kular wainar ta ɗauko ta buɗe. Take ƙamshin yajin wainar ya buge hancinta. Ji ta yi gaba ɗaya wainar ta fita daga ranta. Yanzu ba cin abinci take buƙata ba. A ranta take jin cewa faɗa take nema koma da wane ne. A hankali Samira ta zauna akan kujerar da ke fuskantar ƙofa. Nan ta haɗa shayi mai kauri wanda hayaƙinsa ke tashi sama. Wainar tana gabanta, tana cin ta ɗaya bayan ɗaya cikin nutsuwa, wanda a zahiri kuma ƙarya ce, domin a ranta wani irin zafi take ji. Ta ci kusan rabin wainar sa'ilin da ta ji muryar Tijjani a ƙofar gida yana gaisawa da wani maƙocinsu. Muryarsa tana nuna tsantsar nishaɗi, abin da ya ƙara sa Samira jin haushinsa kenan a ranta. Ba a daɗe ba aka turo ƙofar falon nata. Samira ce ta dakata da taunar wainar da take bakinta. Nan ta gyara zaman ɗan kwalinta da zai karkace zuwa gaba. Ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, tana jiran shigowar tasa. A hankali Tijjani ya shigo falon, idanuwansa suna walƙiya. Amma yana takowa tsakiya sai ya tsaya cak. Wani irin warin tusa ne ya bugi hancinsa. Warin da ya nuna cewa ba a daɗe da yin tusar ba. Nan ya rufe hancinsa da sauri da bayan hannunsa. Fuskarsa tana nuna tsantsar ƙyamar abin da ya ji. Wannan wani irin warin tusa ne haka dan Allah Samira? Irin wannan ai sai ki kumbura wa mutum ciki. Ya faɗa cikin muryar da ke a dashe saboda toshe hancin da ya yi. Samira ce ta ɗan kalle shi ta gefen ido. Nan ta ɗauki kofin shayinta ta kurɓa sannan ta taɓe baki. Lallai ma Tijjani, ka ce haka mana, tunda yanzu ka zama ɗan gayu. Ka baro hurul aina a wancan ɓangaren ko? Shine sai ka dawo nan kana gani na da aibu. To idan ba haka ba, na ga kai ma a gabana kake karkacewa ka saki taka tusar, wadda kuma sai ta kusa sumar da ni. Amma sai yau zaka san cewar tawa tana da warin? Har kake ikirarin cewa wai za ta kumbura maka ciki? Tijjani girgiza kansa yana ƙoƙarin nemo inda zai tsaya domin ya tsira da hancinsa. Haba Samira, ke ko da yaushe ba za ki yi magana mai daɗi ba? Ni fa ba faɗa ne ya kawo ni ba. Zuwa ne na ga yadda kika tashi. Ya jikin naki da kuma onbon. Ya ƙarashe maganar yana ƙarasawa kusa da ita yana kallon wainar da ke gabanta. Ina kika samo wannan wainar? Ya tambaya cikin mamaki. Yana nuna kular da ke gabanta da hannunsa. Samira ce ta yi wata dariyar mugunta. Wai wannan? Daga sama ta faɗo. Ni ma haka na ganta a jiya akan teburina. Ƙila aljanu ne suka tausaya mini. Tunda mai gidan yana can ya manta da ni kuma ya daina kula da ni. Tsaki Tijjani ya ja, domin ya san cewa raina masa wayo kawai take ƙoƙarin yi.
Samira, ki daina wannan wasan yaran. Na san siyowa kika yi a bayan layi. Me yasa biki gaya mun ba? Kin san sarai amaryata ba za ta iya girki ba a yanzu. Kuma sannan kin san har yanzu ba mu karya ba. Samira ce ta ajiye kofin shayin da ƙarfi akan teburin gilashin, har sai da ƙarar ta tsorata Tijjani. To, ashe kuwa ba za ku karya ba. Idan ita 'yar gwal ɗin ba za ta iya girka maka ba, to ka kawo kuɗi kawai in koma in siyo muku sauran wainar da ke can. Na san za a samu ragowa yanzu, tunda yanzu mutane sun ragu a wajen.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.